To amma shi hukuncin cin naman dabbar da Yahudawa ko Kiristoci suka yanka da hannayensu saboda bukin idinsu, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya yi bayaninsa cikin littafinsa Iktida'us Siratul Mustaqim. Ya yi wannan bayani cikin mujalladi na 2, shafi na 555. Haka nan ya sake yin wannan bayani cikin mujalladi na 2, shafi na 558, inda ya ce cin abincin Ahlul Kitabi a lokacin idinsu da abinda dama ba su suka yanka shi ba, su yanka shi saboda idi ba, yana halatta ne ta hanyar saye da kuɗi ko kuwa kyauta ko wani haka. Amma abinda Majusawa suka yanka, hukuncinsa sananne ne, wato haramun ne a gurin dukkan malamai. To amma abinda Ahlul Kitab suka yanka saboda idinsu da kuma abinda suke yin ibada ta hanyar yanka shi ga wani Allah, kamar abinda suke yankawa saboda Almasihu da Zahara, irin dai abinda musulmi suke yankawa na hadaya da layya domin neman kusantar Allah da shi, to Imam Ahmad yana da fatawowi biyu game da hakan. Fatawar farko, wacce ita ce tafi shahara, ya ce wannan baya halatta a ci shi, ko da kuwa ba ambaci sunan wani Allah a kan shi ba. An kuma naƙalto na hana cin wannan yankan daga Nana Aisha da Abdullahi bin Umar. Fatawa ta biyu ita ce cin wannan yankan makruhi ne, ba haram ba. Wannan ita ce mashabar Malikiya. Imam Malik ya kyamaci cin abin da Ahlul Kitabi suka yanka saboda coci-cocinsu ko saboda addininsu, amma ba tare da ya haramta hakan ba. Ƙarshen maganar Ibn Taimiyya kenan a nan. Har yanzu shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce cikin littafinsa Iktida'us Sirat al-Mustaqim, a juz'i na 2, shafi na 559, ya ce an ciro yin sauƙi akan cin yanke-yanken idodi da makamantansu daga wani sashi na sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Amma fa wannan sai idan ba su ambaci wani Allah a lokacin yankan ba. In kuma har sun ambaci wani Allah a lokacin yankan, to cinsa ya haramta a cikin fatawa mafi shahara daga cikin fatawowi biyu na Imam Ahmad wanda yake da su a cikin matsalar. Wannan kuwa shine masabar jumhur, kuma shine masabar fuqaha'un nan guda uku, kamar yadda mutane da yawa suka ruwaito, kuma shine maganar Aliyu bin Abi Talib da waninsa cikin sahabbai. Daga cikinsu ma akwai Abu Darda da Abu Umama da Irbad ibn Sariya da Ubadatu ibn Samit, kuma shine maganar malaman Sham da wasunsu. Fatawar Imam Ahmad ta biyu ita ce cin wannan yankan ba haramun ba ne, ko da kuwa sun ambaci sunan wani Allah a lokacin yankan. Wannan kuwa shine maganar tabi'i Ata da Mujahid da Makhul da kuma tabi'ut tabi'in Auza'i da kuma Lais. Ƙarshen maganar Ibn Taymiyya kenan. Ɗan uwa musulmi, daga waɗannan maganganu na malamai ne za mu fahimci cewa naman kasuwa da musulmi ke yankawa da hannayensu, idan har Kiristoci suka saya suka dafa a matsayin abincin Kirsimeti, to wannan abincin halal yake ga dukkan wanda suka ba da shi gare su. Naman kasuwa da ake zuwa kasuwa a saya da kuɗi, wanda kuma dama al'ummar musulmi ne suka yanka, suka saya, suka dafa, Duk wanda suka bawa halal ne gare shi ya karɓa in yana so ya ci, yana so ya kyautar, in kuma baya buƙata ya ce baya buƙata. Wannan abinci ko wannan nama daidai yake da ayaba da za su saya ko su ciro a gonakinsu, ko lemun zaƙi ko ne mai kama da wannan, ko wasu sutura da za su saya su rarraba wasu saboda murnan idinsu. Karɓan duka wayannan abubuwa halal ne ba tare da wani khilafi ba. Hakanan dukkan wasu kyaututtuka da suka bayar waɗanda ba nama ba ne su, halal ne ga musulmi ya karɓe su in yana buƙata, in kuma baya buƙata ya ba da uzurin baya so, amma halal ne ya karɓa ko ya amfani da shi ko ya ba wanda yake so ya bawa. Idan kuma su suka yanka da kansu, suka yanka dabbobin da halal ne musulmai su ci, irin su tumaki da awaki da shanu da raƙuma da kaji da sauran tsuntsaye da yake halal ne a ci, idan sun ambaci sunan Allah a lokacin yankansu, to mafi yawan fatawoyin malamai halal ne mutum ya ci in sun ambaci sunan Allah. Idan kuma sun ambaci sunan wani Allah, wanda wannan shine aiki mafi yawa wurin Kirista, don su Kiristoci suna da sakaci da yawa, ba kamar Yahudawa ba. Yahudawa suna kulawa da al'amuran addininsu, suna da dokoki, suna da dokokin yanka, ba dukkan dabbobi suke ci ba. Yahudawa ba sa cin alade, ba sa cin dabbobi da yawa sai wanda shari'ansu ta ajiye musu. Amma Kiristoci ƙofa a buɗe take. Su Kiristoci tamkar abin da Hausawa suke cewa zuru komi nama ne, ba su da wani abu wanda yake haram a wurinsu. To saboda haka idan suka yanka dabbobin da asali halal ne musulmi in suka yanka su ci, sannan suka ambaci sunan wani Allah, wanda muka ce wannan shine mafi yawan ɗabi'arsu, kusan duk abin da za su yi Jesus suke kira mafi yawa. Yan kaɗan ne daga cikinsu za su yanka da sunan Allah ba da sunan Jesus ba. Idan suka yanka da sunan wani Allah, Jesus ko Ruhu Mai Tsarki ko da sunan Allah ɗa, to a nan mafi yawan malamai sun haramta cin wannan yanka, mafi yawa. Amma akwai wasu tabi'ai kaɗan irin su Makhul, irin su Mujahid, da wata fatawa cikin fatawoyin Imam Ahmad biyu, da wani ƙauli cikin mazhabar Malikiya, cewa Kiristoci Allah ya san dama irin addininsu yadda yake, Jesus ɗin suke kira. To tunda ya halatta cin yankansu, ko Jesus ɗin suka kira, wannan ba zai haramta ba ga al'ummar musulmi. Wato wannan ko a idi ko a wajen idi. Wato asalin lamarin abin da ya kamata a fahimta shine ba don yankan an yi shi ranar idi ba ne, a'a, mai yankan shine muhimmi da kuma mai yankan yake faɗa. Saboda haka in an san Kirista da ji sunan Jesus zai yanka, to a sani mafi yawan malaman musulunci sun haramta cin wannan yankan, amma akwai wanda suka halatta ci. Saboda haka wani ya karɓa ya ci, kar a ga laifinsa. Kuma yana da hujja a nan umumi, kamar yadda malama suke cewa Allah ya san abin da suke faɗa, amma duk da haka ya halatta yankansu. In kuma wani ne ya yanka wanda yake musulmi, ko kuma shi ɗin ya yanka da sunan Allah ba da sunan Jesus ba, ko da sunan Ruhu Mai Tsarki, to shi kenan mafi yawan al'umma ko mafi yawan maluma sun halatta a ci. Muna fata Allah ya taimake mu. Kamar da na ce, wannan yana da muhimmanci saboda irin yadda ake cakuɗe, sannan kuma irin yadda mutane da yawa suke ɗaukan abin Wani abu ta hanyar atifa, ba wai gina magana kan ilmi ba. Ma'anan gina magana kan ilmi shine menene sahabbai suka ce, ya sahabbai suka fahimci nassoshin da suka zo cikin Alkur'ani ko cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko menene tabi'ai suka fahimta. Ko idan babu nassi daga Alkur'ani, babu nassi daga hadisi ingantacce, menene ya sahabbai suka yi ta'amuli da abin? Domin su ne gaba, su suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa fahimtar addini, suka fi kowa fahimtar harshen Larabci, Larabawa ne mafi yawansu. Saboda haka sai a gina hukunci kan irin yadda suka tafiyar da wannan lamari, maimakon a yi ta magana kawai a iska haka, ko a bisa atifa haka, ko a bisa gini kan hushi kawai haka. A'a, ba addini kan wannan. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kuma kamar yadda na ce, musulmi ba zai sanya hannunsa ba cikin harkokinsu na bukukuwa. Wannan haramun ne, sawa'un Ahlul Kitabi ne su, Yahudu da Nasara, ko wani Ahlul Kitabi ne su, irin Majusawa, tunda suna da yawa a ƙasashen Larabawa. Aka ce Majusawa su ne addinin gargajiya na mutanen Iran kafin su karɓi Musulunci. Saboda haka wannan addini ne sananne na majusanci a ƙasashen Larabawa. Kuma mutane masu wannan addini suna cakuduwa da musulmi a zamanin sahabbai da kuma zamanin tabi'ai da sauransu. Mutum a matsayinsa na musulmi ba zai taimaka ba, ba zai yi musharaka ba, kamar yadda ba zai yi musharaka ba da su wurin shan giya ko wurin cin alade ko wani abu da sauransu. In ana maganan addini, babu maganan wasa a ciki. Dole abin da kasancewa addini haka ya tsaye da shi, in dai har ka yi imani da Allah kuma wannan shine addinin ka, dole ka bi abin da wannan addini ya tsara. Ba wai neman rashin zama lafiya ba ne ko wani abu, a'a, addinin ka ne. Lakum dinukum waliya din. Addinin su wanda ya saba wa Alkurani da hadisi suna nan suna bin sa, abin da suka saba wa kansu kenan. Mu kuma da muka zaba wa kanmu addinin Musulunci, yin imani da dukkan annabawa, kaɗai ta Allah da tauhidi da sauransu, mu kuma wannan addinin mu ne, ba za mu ji kunyan aiwatar da shi ba. Kuma duk wanda ya fifita abin da ubangijinsa ya ce, abin da shari'arsa ta zo da shi, insha Allah ta'ala baya cikin kaskanci har abada, insha Allah ta'ala. Muna fata.